Jama'a, barka sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Shugaba Biden na Amurka ya gana da yarima mai jiran gado na Saudiya Muhammad bin Salman a lokacin da ya soma ziyararsa a ƙasar. Yayin da shugaban ƙasar Sri Lanka ya sauka daga kan mukaminsa daga ƙarshe bayan gagarumar zanga-zangar da aka yi ta yi, ko ya tattalin arzikin ƙasar zai kasance a yanzu? Rikicin siyasa a Libya kuwa na yin illa kan harkar samar da wutar lantarki tare da janyo mummunar matsalar ɗaukewar wuta a ƙasar da yaƙi ya yi wa kaca-kaca. Shugaba Biden na Amurka yana ƙasar Saudiya a lokacin da Amurkar ke ƙoƙarin saita dangantakarta da ƙasar da a wani lokaci ya alkawarin maida ta saniyar ware. Mr. Biden ya gana da yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman, wanda ya soka game da rawar da ya taka a kisan ɗan jaridan nan Jamal Khashoggi. Sai dai yariman ya musanta cewa yana da hannu a kisan. Cikin batutuwan da ake sa ran za a tattauna a kansu sun hada da batun haƙƙin ɗan adam da na ƙara janyo Isra'ila a jiki a yankin da kuma ƙara yawan man da ake samarwa domin a shawo kan hauhawar farashin mai. Tun da farko shugaban na Amurka ya ziyarci gabar yamma da kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye domin tattaunawa tare da shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas. Mr. Biden ya jaddada goyon bayansa ga samun ƙasa biyu a matsayin maslahar rikicin da ke tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa. Dukkaninsu dai na son ganin dangantakarsu ta kyautatu. Joe Biden ya kuma ba da sanarwar tallafawa Falasɗinawan ta fuskar tattalin arziki. To, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Daga ƙarshe dai, Gotabaya Rajapaksa ya sauka daga kan mukamin shugabancin ƙasar Sri Lanka a ranar Alhamis da daddare, al'amarin da ya kawo ƙarshen mulkin dangin Rajapaksa. An zargi iyalin Rajapaksa da rashin iya gudanar da tattalin arzikin ƙasar da kuma cin hanci da rashawa, al'amarin da ya jefa ƙasar cikin rikicin da take ciki a yanzu haka. Kuma ga gwamnatin riƙon ƙwaryar ƙasar, abin da za ta so mai shine dawo da ƙwarin gwiwa a ƙasar da tattalin arzikin ta ke tangal-tangal. Ga Aishatu Musa da fasarar rahoton wakiliyar BBC a China Shukla daga birnin Colombo.
Ana ta shagulgula don murnar ganin bayan kane-kanen da iyalan Rajapaksa suka yi a ƙasar. Da yawa sun yi amanna cewa su ne suka janyo matsalar tattalin arzikin. To amma akwai jan aiki a gaba kamun tattalin arzikin Sri Lankar ya koma kamar yadda yake a da. Nadin Chatura baya da tabbacin ko sauyin shugabannin siyasar zai kawo babban sauyi ga sana'arsa. Dole ya rihe rabin gidan sayar da abincinsa kuma ya maida wani ɓangare waje saboda babu daɗin zama cikin duhu da yamma sakamakon ɗauke wutar lantarki. A watanni 6 da suka wuce, sana'arsa ta sayar da gasasshen nama ta ja da baya da kashi 90%.
I don't think we can survive in this situation.
Bana jin za mu kai labari a wannan yanayi. Don haka ne yanzu nake ƙoƙarin barin ƙasar, ina neman mafita. Gwamnati ba ta tallafa wa sana'armu ba ko kaɗan.
Ta ce ƙananan 'yan kasuwa da yawa a faɗin Sri Lankar ko dai sun yi matuƙar rage harkokinsu ko kuma masu rihe kantinansu. Mun gano da yawa a wannan hanyar kanta. Ba sa iya yin aiki saboda rashin lantarki, kuma ba su ma da man da za su kunna janareta. Ƙananan 'yan kasuwa sun ce suna neman gwamnati ido rihe ta tallafa musu. Tahiyar shugaban ƙasar haka nan kwatsam ba shiri ta sa an sami gibi a harkokin mulki. Sri Lanka na buƙatar gwamnati mai ci da za ta iya tattaunawa karɓo ƙarin bashi daga hukumomin ƙasashe da abokan ƙawance don zaburar da hada-hadar cinikayya da biyan kuɗaɗe. In ji ƙwararru, ƙasar na buƙatar gwamnatin da jama'a suka yi amanna za ta iya kyautata rayuwarsu.
Because Sri Lanka's economy has an issue with
Saboda a halin yanzu tattalin arzikin Sri Lanka na fuskantar matsalar rashin yadda. Wataƙila sauye-sauyen siyasa ne abin da ya kamata a yi nan take don jama'a su soma yarda da tattalin arzikin. Ko gwamnatin riƙon za ta iya samun isasshen goyon bayan mutane don aikewa da wannan saƙo?
Da kuma a zahiri aiwatar da wasu takamaiman shawarwari, alal misali akan haraji da kuɗin ruwa da darajar musayar kuɗi?
A yanzu rashin tabbas ɗin ya koma kan waye zai hitar da ƙasar daga matsalolin da suka dabaibaye ta. Kuma watakila akwai zaɓi mai wuya da ya kamata a yi ta fuskar tattalin arziki da kuma kuɗaɗe.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ma'aikatar tsaron Rasha ta musanta kai wa fararen hula hari a wani harin makami mai linzami da ta kai kan garin Vinnytsia na Ukraine a ranar Alhamis. Akalla mutum 23 ne suka mutu a harin, wanda ya afka kan wuraren da suka hada da wani ginin ofis da asibiti da gidajen jama'a. Rasha ta yi ikirarin cewa ta kai harin ne kan wani gida inda manyan jami'an sojojin sama ke ganawa da wakilan ƙasashen da ke kaiwa Ukraine ɗin makamai. Hukumomin lafiya na duniya sun yi gargaɗin cewa an sami raguwar yawan yaran da ake yi wa allurar rigakafi lokaci zuwa lokaci domin ba su kariya daga cututtukan da ke yin barazana ga rayukansu. Alkalama daga hukumar UNICEF da kuma WHO sun nuna cewa a bara ba a yi wa yara miliyan 25 da ya kamata a ce an musu allurar rigakafin ƙwayar cutar tetanus da ta polio ba. Sabon shugaban kamfanin man fetur na ƙasar Libya ya alkawarin ƙara yawan man da ƙasar ke haƙowa da kuma kawo ƙarshen datse harkar samar da man a manyan tashoshin da ke gabashin ƙasar, wanda ya janyo mummunar matsalar ƙarancin wutar lantarki a ƙasar. A 'yan makonnin nan dai jama'ar ƙasar sun yi ta gudanar da jerin zanga-zanga, suna buƙatar gwamnati ta ɗauki matakai na kawo ƙarshen matsalar ɗaukewar wutar. Ga dai Alhaji Diori Kulbali da karin bayani.
An saba ganin irin waɗannan hotuna a sassa daban-daban na duniya inda jama'ar da suka harzuka ke fitowa kan tituna domin yin zanga-zanga. Yanzu lokacin bazara ne a Libya, kuma ana matsanancin zafi a ƙasar, sannan ga ƙarancin wutar lantarki. Dole ta sa jama'a suna samar da wasu sabbin dabaru na rayuwa. Mahmud yana da gidan kansa a Tripoli, babban birnin ƙasar, amma matsalar yawan ɗauke wutar lantarkin da ake yi ta tilasta mishi neman mafita.
طبعا هذه غرفة النوم متاعي، في حالة اشتد الحر نرقد أنا وصغاري فصل.
Wannan ɗakina ne, idan ana zafi a nan nake kwana tare da 'ya'yana. Na cire kujerun baya na shimfiɗa katifa saboda motar na da AC. Haka muke rayuwa yanzu.
معاناتنا في ليبيا ما فيش حاجة ما فيهاش معاناة، كان بنتكلموا على الصحة ولا التعليم ما فيش.
Muna da matsala a kowane fanni na rayuwa da suka haɗa da kiwon lafiya da ilimi, sannan hanyoyi ba su da kyau. Amma matsalar ƙarancin lantarkin ita ce mafi muni da muka taɓa fuskanta.
Yanzu haka dai ana ɗauke wuta har na tsawon sa'o'i 18 a rana a ƙasar ta Libya, duk da cewa ita ce ƙasar da ta fi kowace yawan albarkatun man fetur a Afirka. Tashin hankalin da aka shafe shekaru 10 ana yi da fatara da ke ƙaruwa a ƙasar da kuma gwamnati mai rauni sun jefa jama'ar ƙasar cikin wani mawuyacin hali. A farkon wannan watan ne masu zanga-zangar da suka fusata suka ƙona ginin majalisar dokokin ƙasar da ke birnin Tobruk na gabashin ƙasar. Domin samun mafita, 'yan Libya da dama na sayan janareto masu shan mai domin biyan bukatunsu na wuta. Ahmed yana zaune ne a Benghazi, ya ce al'amarin yana ba shi takaici. Ɗansa mai shekara 4 yana da mummunar naƙasa, kuma na'urorin da ke taimaka mishi ci gaba da rayuwarsa na buƙatar wutar lantarki. Sai dai matsalar ƙarancin wutar na kawo cikas ga jinyarsa.
Jiya da safe na je bankin jamhuriyar domin ɗauko kuɗi, amma na kasance a layi har ƙarfe 3 na yamma. Ban samu na ɗauki albashina ba saboda kwamfutocin bankin ba sa aiki a sanadiyar ɗauke wutar lantarki. Duka wannan na faruwa ne saboda babu wata tsayayyar gwamnati a ƙasar.
Hukumomin Libyar da ke birnin Tripoli sun yi ƙoƙarin shawo kan masu zanga-zanga, suna masu amsa cewa ba su yi tsammanin matsalar ta yi ƙamari kamar haka ba. Firaministan Riko Abdulhamid Dbeibah ya ce za a buɗe wasu ƙarin tashoshin samar da wutar lantarki uku a cikin wannan watan. Sai dai kafin nan wajibi ne iyalai irin nasu Mahmud su samar da wasu sabbin dabaru ta yadda za su iya ci gaba da rayuwa a cikin irin wannan yanayi na matsanancin zafi da ƙarancin wuta.
To madalla, za ku samu dukkanin waɗannan labarin ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.